To kai yanzu in ka zo kana cewa Kirista barka da sallah, barka da wannan gigewar wannan aqida ta ku ta Allah ya aihu, da yake suna Annabi Isa dan Allah ne. Barka ta kake mishi da wannan aqida. Ko da baka sa ta ba a zuciyarka, ibada daman zahiri ake dubawa. Da akwai abin da zahirin aikin ake dubawa ko da babu shi a aqidarka. Shi yasa ko da wasa ba za a gaba Kirista ya zo ya maka barka da sallah. Ko ya maka ba yanda ya iya ne, da ya je yana ta istighfarin da aka shar'anta masa a aqidarsu da yake a cikin aqidarsu. Kuma ka tsaya ka lura, inda kana da wani abokin Kirista ko makamanta haka, gwada yi mishi sallama ya amsa ma sallama kawai wannan. To sai kai musulmi ka ɗauki addinin ka banza, aqidar ka banza. Wallahi yanzu riƙe ɗauki ranar Kirsimetin ta zo, tsaya bakin da yake da suna coci, ka ga musulmai nawa za su dinga shiga, wai gayyata, makwabci shi ya gayyace shi, budurwar shi, ko abokin shi alakwal, ko abokin shi alakwal, ko mai gidan shi, ko abokin kasuwancin shi. Ni kuma kunya nake shi in ki tayya. Sai ka sai da addininka dalilin ka jiya wani daɗi. Ina aqidar taka ta musulunci? Ina kalmar da kake karantawa mafi yawan sallolinka? Qul huwallahu ahad. Ya manzo Allah, ce da su Allah abun bauta shi kadai ne. Kaga wannan kalmar kadai ta a gaba a sura. Tana.